Ta wuce gidan Basira ƙawarta, sai ta samu Hajiya Ladi tana gidan, suna zancen zuwa duba Jafar. Sun yi hira, ta ce za ta shiga Aminu Kano Teaching Hospital, za ta je ganin Dr. Shema'u ne. Basira ta ce, kin tabbatar tana asibitin? Da ki kira ta ki ji tana nan? Ta kira ta, ta ce tana asibitin, ta je. Ta ce, lafiya kika kira ni? Na turo miki kuɗinki a akawun ɗinki. Ta ce, eh, ba ni da lafiya. Ta ce, me yake damunki? Zuhura ta sanar mata abin da Honi je ya ce. Ta yi tsaki ta ce, ke sai ka ce baki san halin maza ba? Haushi ne. Suna isa asibitin, likita ta duba ta sosai ta ce, normal kike, baki da wata matsala. Ta jinjina kai ta ce, halayyar namiji ne ya yi, jiya har kuka na yi. Ki share hawayenki, idan dai namiji ne ai mun haɗu mu da su. Ƙwaryar sama ce take dukan ta ƙasa. Gaba ɗaya kowa haushin kowa yake ji. Bayan ta yi sallah azahar sai ta ji mahararta tana ciwo kaɗan kaɗan. Da yake Juma'a ce, yara sun dawo makaranta, da sauri suna ta shirin zuwa gidan Baffa. Nasima ta shigo cikin kwalliya, ta zama 'yar budurwa, ta ce, ummi mun shirya. Zura ta ce, to duk kin ɗauki kayan aikin? Ta ce, har na zuba a mota, sai mun dawo. To sai kun dawo. Ta fito falo ta kwanta, sai ga Jafar. Ta ji ya shigo yana waya yana faɗin, eh, sati na guda ina zazzaɓi, da dai an canza wani, eh, wallahi bana jin daɗi. Ya yi shiru, can kuma ta ji ya ci gaba, to Allah ya kai mu. Ya zauna gefenta sannan ya ce, bebi na, ya na ji gidan tsit? Ta ce sun tafi gidan Baffa. Ya ce, ya na ganki shiru shiru? Ta ce ba na jin daɗi. Ya ce, to bari na kira likita. Ta ce, dama mun je da kanmu. Ya ce, yawo dai kike ji ko? Ta yi murmushi kawai. Sun je asibiti sun fito, suna tafi suna hira, ya yi gidan Suleiman da su. Gaban ta yanke ya faɗi, ya yi fakin ya ce, fito mu shiga. Ta bi shi a baya ba don taso ba. Sun shiga suka same shi, bai nuna mata komai ba, ta zauna gefen Jafar har suka gama suka nufo gida. Ya ce, bebi na, na rasa yadda zan yi muku sulhu ke da Suleiman. Sai ta tashi tsaye ta ce, honi je mu bar magana. Ya ce, to jibi za mu je London mu 10, ta Lagos za mu tashi, amma gobe za mu wuce Lagos. Ta ce, to Allah ya kai mu, kuma kwana nawa za ku yi? Ya ce, sati 3 za mu yi. Ta ce, Allah ya dawo da ku lafiya. Ya ce, wai bibi, me yasa ba kya son mu yi maganar Suleiman da ke ne? So nake na gano inda matsalar take. Ta ce, don Allah kai min alkawarin mun rufe maganar Suleiman da kai, wallahi ni yanzu babu abun da zai mun na cin mutunci na damu. Mu bar magana ta isa, kai ba za ka iya min maganin ƙaninka ba, Allah shi ne zai yi mun, mu bar maganar Honije. To miji da mata sai Allah, sun ɗinke baraka su, sun manta da kowa sai sabgar gabansu suke. Ana fitowa daga sallah asuba, mota ofis ta zo ta ɗauki Jafar suka nufi Lagos. Ita kuwa Zuhura dama tun dare ta yi mishi abin da zai buƙata, don haka yana tafiya ta kwanta bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Yara sun dawo Islamiyya misalin ƙarfe 6, Suleiman ya shigo mata a hargitse da harguwa gami da ihu. Yana faɗin, na shiga uku, Zuhura, na yi rashin ɗan uwana, Jafar sun yi haɗarin mota, gaba ɗaya kowa ya mutu, sun ƙone kurmus. Ai kafin ya kai ga ƙarasa faɗa mata tuni ta honi je ta baje a ƙasa. Labari tuni ya sa musu Baffa, tuni gidan ya cika da al'umma annabi. Faɗar rikicewar da Zuhura ta yi abin ba zai faɗu ba, don ta ba wa kowa tausayi. Kwata-kwata ba ta iya magana sai dai ta gyaɗa kai idan kai mata gaisuwa. Hawaye kuwa ya ƙi tsayawa a fuskar Zuhura, daga ita har 'ya'yanta sun zama abin tausayi. Suleiman kuwa ya faɗi ya yi zuru-zuru da shi domin mutuwar ta dake shi. ‘Yan uwansu daga ƙauye mota-mota suka ringa zuwa, duk wanda ya zo zai koka saboda yanayin da iyalansa suka shiga. An yi kwanaki 7 cif ana zaman makoki, domin tun kwana ɗaya da rasuwar Hajiya Nuru suka iso, haka 'yan Sudan ɗin su ma sun zo. Baffa ya sanya Zuhura a gaba don ya ji mutuwar surukin nashi. Sam shi Jafar bai taɓa ɓata wa Baffa ba, Idan ya ji haushinsa zai ji ne akan ƙaninsa ko akan wahalar da Zuhura ke sha. Ya ce, Zuhura, ki yi tawakkali, yau ina wanda aka yi duniya da lahira domin sa. Dama ita rayuwar duniya haka take, wata rana ka sha zuma, wata rana ka sha maɗaci. Yanzu abin da ya fi buƙata a gurinki ita ce addu'a, ita ce ƙaunarki a gare shi. Amma yin kukanku ke da yara ba shine abin da ya kamata ba, saboda a yanzu shugabancin gidanki ya dawo hannunki. To sai ki kasance mace mai kamar maza, ki yi juriya yadda za ki raini iyalan Jafar. Kada su yi kukan rashin uba. Ki yi tawakkali, duk abin da kike buƙata ki yi waya, kin ji? Ta gyaɗa kai. Ya dubi surukashi ya ce, Hajiya, yaushe ne za ki tafi? Ta ce, ina tare da Zuhura zuwa 40. Na so da abin Kausar zai bani da sai ta haihu don tana buƙatar rarrashi. Ya ce, to dama Hajiya Rabi ta ce za ta zauna har ta fita ta kaba. Hajiya Nuru ta muskuta ta gyara zama ta ce, ni kuwa Alhaji ban ga Dini ba. Ya ce, Dini yana Misira, ya je ganin likita, kuma ban sanar mishi da rasuwar Jafar ba saboda ba na son sa mishi damuwa, domin ciwon shi baya buƙatar damuwa, sai ya dawo ya ji. Ta ce, to Allah ya ba shi lafiya. Bafu ya ce amin. Zuhura na zaman takaba ga ciki ga yawan kuka da damuwa. Satin shi 2 da rasuwa ya din ya dawo daga Misira. Mutuwar Jafar ya rikici a kanta, ya ruɗe ko Zuhura ce ta rasu iyaka kenan. A lokacin da matar shi ta sanar mishi yana zaune da faɗuwa zai yi. Ya shiga gidan Zuhura a sukwane yana tuno kurciyarsu da ita da ƙaunarta da mijinta, ya san tana cikin tsananin baƙin ciki. Yana ji ina ma shi ya mutu ba Jafar ba. Ya same ta kwance cikin jikin Hajiya Nuro. Jin sallama shi yasa ta miƙe zaune. Ita kuka, shi yana share hawaye. Yi wa Jafar addu'a sosai, ya kuma rarrashi Zuhura da kalamai masu kwantar da hankali da sanya da zuciya daga raɗaɗin kewa. A yanzu duk wasu kadarori da Jafar yake da su, Suleiman ya nemi a bashi takardunsu. Inda yake aiki sun zo sun ɗauki nauyin karatun yara, sun kuma kawo kayan abinci, sannan sun biya diya, kuɗaɗe masu yawa aka samu. Hankalin Suleiman ya koma ga kan kuɗin, muradin shi a bashi gadon shi. Ya zo ya ce ta bashi makullin ɗakin Jafar. Ta ce, me za ka yi? Ya ce, ina son na san komai ne. Ya ce, wai saboda me kake haka? Ya ce, saboda ina son za a yi rabon gado. Ta ce, wai an taɓa rabon gado da ciki? Ji to ai ni so nake a sauke mishi nauyin da yake kan ɗan uwana. Cikin ɓacin rai ta ce, to ai sai a bari na haihu ko? Ya ce, ina ba zai yiwu ba. Ta ce, Suleiman, na auri Jafar ba shi da komai, son shi kawai nake, ba abin hannun shi nakewa ba. Ban taɓa kawowa a raina Jafar zai riga ni mutuwa ba. Shi nake so, wallahi da za a karɓi duk abin da na mallaka a dawo min da mijina ya fi min komai. Ka je ka yi duk abin da ranka ya raya maka. Inda Jafar ya je kai ma za ka ne. Ta jefa mishi makullan, sai gani ta yi naziya taɓe. Ya ce, ba za a baka ba har sai ta haihu. Mu ba jahilai ba ne, domin gado Allah shi ya raba ya ba wa kowa. Idan ta haifi ya mace ka shiga gado, idan kuma namiji ta haifa ba kai. Suleiman ya fice daga gidan ran shi a ɓaci. Da daddare Zuhura na kwance ta ji waya, ta ɗaga ta ji Suleiman ne yana sanar mata wai ta gayyato danginta sun cika gida, kada fa a ɓata mishi gida, kuma gobe zai yi fakin ɗaya ɓangaren. Da safe ta kira Baffa a waya ta sanar mishi abin da take ciki da ƙanin mijinta, ta ce ita za ta dawo gida ta zauna. Baffa ya ce ba zai yiwu ba, gidanta za ta zauna, idan ba son rai ba kai baka taimaki maraya ba, ai baka zo ka zauna musu ba. Hajiya Nuru ta ce, Alhaji Bashir, ka bani mu tafi Sudan da Zuhura da 'ya'yanta. Ya ce a'a, ki ƙyale mu mu ga iya gudun ruwan shi. Washe gari Suleiman ya tare a ɓangaren da Jafar ya gina bai tare ba. An shirya komai da yake kango kusa da shi ya saya ya shigo da shi ya tare shi da iyalan shi. Gida ya zama nasu. Suleiman ya manta da wani Jafar, rayuwar shi yake bugawa.
Cikin Zuhura wata 7, damuwar da ta sanya wa ranta ta sa ta haife cikin. Ta haifi ɗa namiji. Hajiya Nuru ta rangaɗa guda ta ce, to ƙanan mijin Zuhura, yau dai Zuhura ta ci dubu sai ce to. Ai sai jikin Suleiman ya mutu, ya rasa abin da zai ce. An sanya wa yaro sunan Jafar, tana ce mishi Junior. Suleiman bai haƙura ba, ya ce wai a raba gado a bashi da yaran. Ita a fidda ta a bashi na yaran saboda shi ne ubansu. Zuhura ta so ta yi musu, Baffa ya ce ta bashi menene, ina Jafar ɗin yake? Haka aka tattara aka danƙa mishi. Baffa ya ce Zuhura ta dawo gida, shi kuma Suleiman ya ce ba za ta tafi da yara ba, sai dai idan za ta zauna ta riƙe su a gidan. Ita kan ta san zamanta da Suleiman ba zai yiwu ba, dole ta koma gidan mahaifinta, ita kuma Hajiya Nuro ta koma Sudan. Rayuwar Zuhura ta sauya, duk ta yi sanyi, ta shiga damuwa. Yadin yana zuwa ya ɗebe mata kewa, ya ce ta ci gaba da kasuwanci, ta ce a'a, ita kan mutuwar ta take jira ta je ta tarar da honije ɗinta. Kullum Basira tana kan hanya don rarrashin Zuhura. Da ƙarshe Yayidin shi ya ce Baffa ya batta ta koma Sudan da zama ko ta samu natsuwa da kwanciyar hankali. Ta tafi Sudan, ta ji daɗin zama a can saboda ana kula da ita fiye da Najeriya. Ummu Kausar ta ɗauki so da ƙaunarta ta ɗora wa Zuhura saboda suna ganin ta tamkar Kausar ɗinsu. Haka Abu Kausar idan zai yi shigowa sau nawa gidan zai nemi Zuhura da ɗanta. Sun nemi da ta koma karatu, ta tubure musu, domin ita a yanzu duniya ba ta burge ta, ba ta sha'awa. Tana tausayin duk wanda duniya ta ruɗa har ya kasance mai saɓo. Zaman duniya ƙalilan ne, rayuwa a yanzu ba ta da tabbas. Yanzu gashi dai lokaci ƙalilan ta rasa wani je ɗinta, wai to ma ita ma ina amfanin rayuwarta. Sultan shi ya zo Najeriya ya karɓi takardunta, aka sama mata gurbin karatu a jami'ar Sudan. An ci kwakwa kafin a samu Zuhura ta amince da magana karatu. Ta koma karatu ba bisa son ranta ba, amma duk da haka ta ci gaba da digiri ɗinta na biyu cikin mayar da hankali. Tana karatu sai dai sam babu wanda ta bawa fuskar ya raɓe ta, domin ko ƙawaƙin yi ta yi. Wani lokacin idan ta gaji da zaman gida sai ta tafi unguwar Azhara can gidan Muhammad Ali su yi ta hira da shi, duk hirar tata a kan Jafar ne. A gurin Muhammad Ali take samun labarin irin yabon da yake mata da damuwar shi akan rashin jituwarta da Suleiman da kuma irin haƙurin da take yi. Sai ta sanya kuka, ta ce kullum idan ka ji faɗa na da Honi je to kuwa a kan ƙanin mijina ne, shi yasa sam ko mai sunan Suleiman na gani gabana sai ya faɗi. Zumunta Zuhura da Hadiyar matar Muhammad Ali ta yi ƙarfi, inda Hadiya ta zama 'yar gida a cikin 'yan uwan Zuhura, domin Muhammad Ali na shiga gidan kai tsaye ba tare da shamaki ba. Wata rana Alhamis, Yadin ya kawo Zuhura ziyarar bazata. Ta yi murna da ganin shi sosai, ta ce Yadin, na yi zato Lubabatu ta ɓoye min kai ta hana mu zumunci. Ya ce saboda me? Ta yi dariya ta ce kowa ya ba ka yi mun, ka san dai matsayin mai yanke zumunci. Ya ce ki haƙuri, kullum kina nan ɗina. Ya nuna mata ƙirjin shi, ya ɗora da cewa kin hana ni saka Zuhura, ya zan yi da rayuwata? Ta ji wani abu ya cakar mata zuciya, ta yi lu da idanunta. Daga bisani ta ce ban gane me kake nufi ba. Ya ce ma'ana tun da na rayu da ƙaunarki ban taɓa jin ta ragu ba, sai dai ta ƙaru. So baya son wasa, sannan shi sartsi ne, na cire shi, na cire shi, amma ya gaza fita. Ƙila na mutu da ƙaunarki a zuciyata. Yadin, me za ka yi da bazaura wacce ta yi haihuwa har 5? Kai yanzu ba ka ganin na yi maka tsufa? Ni duk ba wannan nake nema ba, ina so ki ce kina so na, kalma kawai nake buƙata domin ba na son ƙoshin wahala. Ta dube shi ta ce ni ban taɓa ƙin ka ba, ko da can ni ma ban san abin da yake fisgata da honije ba, ka san matan mutum kabarinsa. Yadin, Zuhura tana son ka, tana ƙaunarka, sai dai ba zan iya auren ka ba saboda ba zan ƙara aure ba, ni mutuwata nake jira. Sai ta sanya mishi kuka. Gaba ɗaya yadin ya ruɗe da kalamanta don ya tsinci kanshi cikin yanayin zaƙi da maɗaci. Dalili an ce ana son shi sai dai ba za a aure shi ba.
Ya rarrashe ta iya rarrashi, amma kukan take kamar ranta zai fita. Din da Zuhura sun yawo cikin Sudan, sun shiga kasuwanni da manyan store, ta kai shi gidan tarihi, shakuwarsu ta da ta sake dawowa. Sai ranar Lahadi ta kai shi filin jirgi da tsaraba niki-niki. Din shi ya tsaya akan rayuwar 'ya'yan Zuhura waɗanda suke hannun Suleiman, domin kuwa Salma san ba ta kula da su. Suleiman ya yi ɗaiɗai akan dukiyar yara, don ma Allah ya sa sun samu tarbiyya tun suna hannun Zuhura. Ita Nasima ta san ta yi wa ƙannanta wanka, wanki ne dai bata iya ba. A makaranta sai da aka yi magana kan kula da kayansu, gashi direba baya zuwa ɗaukar su da wuri. Akwai ranar da ba a zo ɗaukar su ba, sai wani malami ne ya ce za su gane gida. Nasima ta faɗi gidan Baffa, aka kai su gidan. Anta amarya ta yi musu wanka, aka shirya su, aka zuba ido a ga ta inda Suleiman zai yi magana. Sai da ya kwanta bacci misalin 12 dare, sannan Salma ta ce mishi, Suleiman. Ya buɗe ido ya ce, ya aka yi ne? Ta ce, yaran nan fa ba su dawo daga makaranta ba, na tura direban makaranta a rufe. Sai miƙe zaune, kifa mata mari, ce wace irin banzar mace ce ke? Eh, ko dan ba 'ya'yanki ba ne? Duk fa wahalar da kike ba su na sani ba. Ya za a yi a ce ba a je ɗaukar su da wuri ba? Duk fa daular da kike takama a ino su kike. Ta ce, amma dai ka san ni ba 'yar talaka ba ce, kuma ai ba dole na ba ne. Kamar yawa da uwarsu, ko a gansu ko kar a gansu ba damuwa ta bace, aikin banza mara mutunci mai son zuciyar tsiya. Sai ku ya tashi ya rufe Salma da bugu, ya tattaka ta. Shi kan ranar bai yi bacci ba, yana fitowa masallaci ya nufi makaranta. Ya yi tsaki da ya tuna ƙarshen mako ne. Ya yi wa shugaban makarantar waya ya sanar mishi, hankalin shi ya tashi. Suleiman ya ce, oh, ni yanzu ya zan yi idan duniya ta sani, mutane za su zage ni. Ya kasa zuwa ya sanarwa da Baffa, su kuma ba su je sun sanar da shi abin da ake ciki game da yaran ba. Wata maƙauciyarsu da suke abin arziki da ita ta yi waya ta sanar da su batan yaran. Baffa da kanshi ya je, Suleiman ya rikice sosai, hankalin shi ya tashi ainun. Baffa ya mishi faɗa, ya kuma nasiha, sannan ya sanar mishi yara suna hannun shi. Ya ce amma kuma shi zai riƙe su. Suleiman ya ce a'a Baffa, ni na fi cancanta na riƙe su, insha Allahu ba za a sake samun matsala ba. To an mayar da su gidan Suleiman ɗin, ya kuma mayar da hankalin shi sosai akan kula da yaran. Rayuwar Din da Zuhur ta ci gaba, yana yawan kawo mata ziyara, sun shaƙu sosai, kullum suna maƙale da waya a kunnensu. Idan ta samu hutu tana zuwa Najeriya, haka har ta yayi Junior, yaron ya taso da ƙwazo tamkar kaki Jafar yayi, kamar su ɗaya, gashi yaro lafiyayye mai kazar-kazar da shi. Din ya buƙaci batun aurensu da ita, ta ce wai to yaya Din ya za ka yi da Lubaba ne? Ya ce na ruwanki, ni kan amincinki nake nema. Ta ce to yaya Din zan yi shawara da Ummar Kausar. Ya ce to ba zan bar ƙasar nan ba sai kin yi shawarar kin sanin mun. To Ummu Kausar ta yi farin ciki sosai domin ta san Din zai kula da Zuhura, ta san ƙaunar shi a gare ta, ta kuma amince da son da yake mata. Yadin ya sauka Najeriya da farin ciki mara misaltuwa, rayuwa kenan, wata ran a sha zuma, wata ran a sha maɗaci. Da yamma misalin ƙarfe 5:30 Baffa na zaune a farfajiyar gidan shi, yana zaune ne saman sallaya, ya gida da tuntun. Din ya ƙara su ya cire takalmi. Baffa ya zauna ya ce, Malam Zaharuddin. Ya ce, Baffa barka da gida. Barka da zuwa malam. Din ya yi dariya ya lankwashe kafa. Sun zauna suna hira, Din ya sako mishi magana da ke tafe da shi. Baffa, ina ganin lokaci ya yi da zan ƙara aure. Mun daidaita da yarinyar ta amince, shine na ga ya kamata manya su sa baki. Sai Baffa ya ji gaban shi a faɗi. Din ya yanke mishi hanzari ya gyara zama ya ce, to yar waye ka samu? Wacce zaman ku zai yi daɗi? Ba na son wacce za ta rusa maka gida, domin kowa ya san matarka botsuwa ce, amma ka iya zama da abarka. Allah ya sa albarka, za a shirya zuwa. Yar waye ne? Dine dariya ya ce, ai ba wata bare ba ce, yar uwa ta Zuhura ce, ta kuma amince.
Baffa ji daɗi mara misaltuwa, ya yi wa Allah godiya, ashe Allah zai nuna mishi wannan lokacin. Magana ta kan kama, dangi sun yi murna da wannan al'amari, amma Lubabatu hankalinta ya tashi sosai, ta ce shigowar Zuhura fitarta daga gidan. Amma duk haukanta bai sanya Din ya fasa shirye-shiryen da yake yi ba. An yi duk abin da ya dace, lefe ma bai bambanta su ba, illa kala, kowace an ba ta kalar da za ta dace da ita. Hajiya Umma tana ta shirye-shirye, Sumayya kuwa sai munna. Ita kanta Hajiya Rabi tana farin ciki don tun da Din ya rasa Zuhura sai ya zama wani iri, walwalarsa ta ragu, amma a yanzu ya koma dinin sanada can shekaru da suka ja. Mutanen Sudan sun zo har da amarya don ta yi kyau matuƙa, an gyara ta fiye da zaton mai karatu, ta yi kyau ainun. ‘Ya'yanta sun yi murnar ganinta, sai dai duk sun yi sanyi duk da kasancewarsu yara da suka ji aure za ta yi. Sai Nasima ta ce, "Ummi, kuma gidan shi za ki zauna, shi kuma abbanmu ya rasu, kenan za mu yi ta rayuwa da mama, tana yin mana jaraba fa, tana dukan Ramlat." To ku yi haƙuri, za mu tafi gida, ba kwa muna da ganina? A'a, za mu tafi dai. To ta kula yaran suna da kishin mahaifinsu. Sai kuwa ta ce, "Nasima, wanda ya rasu baya dawowa, zan ɗauke ku ku koma gidan yaya Din da zama." Nasima ta ce, "A'a, ba masu." Dole ta ce a mayar da su kada su tayan mata da hankali. To an so mashagalin biki yadda ya kamata. Nazi ya shirya dina wacce aka yi a wani makeken otel. An ƙayatar da jama'a, an yi walima wacce malamai suka halatta maza da mata, abin da ya burge. Ranar Asabar mata ne suka yi ladies launching, ranar Lahadi ƙarfe 2 za a ɗaura aure. Tun ranar Asabar Yayi Din ya tafi Legas saboda wasu abokan shi da suka zo daga Koriya ta Kudu da ta Legas suka sauka. Shi da abokinsa Abban suna zaune cikin mota suna hirarsu. Kamar an ce ya ɗago ido ya hango shi, sai ya ji wani abu ya caki zuciyar shi, ya ji kamar an shaƙe mishi wuya. Ya fito a sukwane ya ce, "Jabar, Jabar, Jabar, dama baka mutu ba?" Wata sabuwa. Masu sauraro, a nan za mu kwana a cikin karanta wannan littafin ƙanan.